Lamba 63 har zuwa ƙasa. Suratul Furqan. Al-Furqan sura ce makkiya, a Makka aka saukar da ita. Ita ce kuma sura ta 25. In ka ɗauko tun daga Fatiha sura ta farko, Baƙara ta biyu, sai wace ce kuma ta uku, An-Nisa ta huɗu, Al-Ma'ida ta biyar, An'am ta shida, A'raf ta bakwai, Al-Anfal ta takwas, Tauba ta tara, Yunus ta 10, Hud 11, Yusuf 12, Ra'ad 13, Ibrahim 14, Hijr 15, Nahal 16, Al-A'raf la Al-Isra 17, Kafi 18, Maryam nawa 19, Taha 20, Al-Anbiya da 1, Hajji 22, Al-Mu'minun 23, Nur 24, Furqan 25.
Allahu akbar.
To ita wannan sura ta 25, suratul Furqan. Me ma'anar Furqan? Al-Furqan yani at-tahqiq bain al-batil wa al-haq. Raba daidai, ga gaskiya ka bi, ga ƙarya ka guje mata.
Na'am.
Ita ce mai lamba 25. Adadin ayoyinta 77 ne. Tana da kalma kalma kalma, word word word, ɗai ɗai har 896 a wajen malaman wato ulumul Qur'an. Kalma, kala, ja'a, domin harafi biyu ke yin kalma ɗaya. Na ce bal, kalma ce ko harafi ce? Ina tambayar ku.
Na'am.
Bal as'alukum.
Kalma.
Ina fara ƙa'ida sai na tambaya ne. Yawwa, na kan yi karatu in yi tambaya, kuma zan fara da 'yan sahun gaba, kada wanda ya gudu kuma baya kuma. Yawwa, da ka tashi zan ce malam kirawo shi dawo, saboda haka sai ku shirya.
Na'am.
Kalma kalma ne da haka suke cewa a Arabiya, in dai kalma ce, suna ganin kar ta fara da kalma biyu, ta fara da uku. Muka ce me zai hana? Me zai hana? Saboda haka bal, qad, lan kalmomi ne. To ina nufin ita wannan sura tana da kalma nawa? 896. Tana da haruffa 3786. Imagine haruffa a ba ta ja in ka tattara, malaman bin diddigi suka ambaci wannan. Sannan kuma tana da sujuda guda ɗaya, aya ta 60. Wannan a taƙaice kenan game da surar za mu yi karatu daga cikinta. Imam samun alaran mai karanto min daidai wurin, daidai faɗin Allah ta'ala: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Babu ayoyin alarama kusa kunni, kar a yi surutu, a yi shuru cikin tsanaki. ممكن أجل الماء شيء غير بارد غير بارد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا مقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن يفعل
ولا يزنون ولا يزنون ولا يزنون بالحق ولا يزنون تركته.
ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. أولئك يجزون الغرفة
يضاعف
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
فيه
ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
ما شاء الله. الله أكبر.
بارك الله. يا سننك
يا صديق.
صديق بارك الله فيك. بارك الله فيك.
آمين.
ما شاء الله ما شاء الله. To kun ji waɗannan ayoyi daga karatu da tilawa ta Alaramma Siddiq. Allah ya ƙara mai albarka.
Amin.
Ya ƙara mana gaba ɗaya. Ya azurta 'ya'yan musulmai da Ƙur'ani. Ba abin da ya Ƙur'ani daɗi wallahi, ba abin da ya kai shi.
Allah.
Ku ji kamar aka saukar da aya ɗin. Allahu akbar. To ina so ku ɗau alƙalamin ku, ku yi lissafi. Allah ya ambaci sifofi na suwaye bayan Allah mai rahama.
Na'am.
Ko nake so ku faɗi nawa ne, ba zan ce da ina na san adadin ma ku nake zan ce sifa ta farko Allah ce kaza, ko kuna da total nawa, sannan sai ka auna kana da sifofin. Shine inda gizo ke saƙa.
Shi dai Allah ya ce bayina, in ji Allah mai rahama, ni mai rahama, in ji Allah, su ne masu kaza kaza kaza. Ya ambace su guda dash dash dash, ba zan faɗa ba. Amma da mun ce to sifa guda nawa kenan? Eh, ɗaya mun samu da har adadin ya kai za mu tashi da adadi nawa? Kun shirya? Ina alƙalamin ku?
Yana kan waya.
Ina takardar rubutu. Imamu Shafi'i yana cewa al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu qayyid suyudaka bil hibal al wafiqa فمن الحماقة أن تصيد غزالة وتتركها بين الخلائق طالقة. شافعي كده.
Na'am.
Yace al-ilmu saidun, shi fa ilimi said ne, kayan farauta ne. Qayyid suyudaka, maza maza ka ɗaure dabban da ka farauto a jeji, bil hibalil wafiqa, da igiyoyi masu ƙarfin. Ma'ana in ka je jeji ka samo maraya da barewa da mazo, maza maza ka ɗaure, in ji Imamu Shafi.
Ya to ya koda.
Sai ce fa min al hamaqati, hamaqa ne, wauta ne, an tasida ghazalatan, ka je ka farauto barewa, sannan wata turukaha bainal khala'iqi taliqa, ka batta tsakanin mutane a saki, za ta gudu. Yana nufin ilimi ke.
Na'am.
To mu abin da ke ban sani ba, na karanci wannan shekaru aro aro, muna da ɗabi'ar in ka zo ka sai ka kai shiru, kana saurari shiru, ba kwa rubutu, ba ma rubutu. Al-imam al-khatib al-Baghdadi da littafi Taqyid al-Hadith, documenting the hadith. Things should be documented, saboda ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Ba shi kan ce rubutacce, haddatacce, jiyayye, gudajje. Kun gane Hausa? Rubutacce, haddatacce, kiyaye in ka so, jiyayye, gudajje. Wallahi ka haddace kana gana da an ɗauke wutan ne ba sai ka ji kamanci. Saboda haka ina son mu saba da ɗabi'a, duk inda malamai ke karantar da mu, mu saba da ɗabi'ar rubutawa.
Na'am.
Da al-Imam al-Bukhari bai rubutu ba, da mu samu Sahih al-Bukhari ba. Kun yarda da ni? Yawwa. Imamu na Malik da bai rubuta Muwatta ba, da ba mu san ashe rubutu ba karama ba ne. Nun wal qalami wa ma Yasturun.
yasturun.
Bashi ba an ce a rubuta ba? Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu. To saboda ku saba da rubutu, kar mu faɗa in ce to ku kawo kun samu nawa, ku ce ba ku riƙe ba saboda ba ku rubuta. Kun shirya?
Insha Allah.
Kun shirya? To wanda dai ban ga shirya don ban ga alƙalami ba. To amma kuma wannan ta ai malam na ɗauka a waya, gaskiya ne, amma ita waya tana iya gamuwa da ƙanjamau. Ai ƙwarai akwai ƙanjamau ɗin waya, viral attack. Duk ka ƙare ainihin rikodin ɗinka da waya, sai ƙanjamau ya cinye maka, sai muga ta faɗi cin naka ya da kyankyaso, ji Bahaushe. To da haka ina fata a saba da rubutu. Araftun? Tayyib. Ga ayoyin da Allah mai karanto mana. Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mu tsaya ɗaya bayan ɗaya mu fassara su. Wa ibadur Rahman, ku ji da kyau. Wannan ita ce aya ta 63 a cikin Al-Furqan, sura 25. Allah ya ce ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama. To wannan suna kiran shi mai idafatu tashrif, wato rabawa ko jinginawa irin ta mutuntawa. Allah yana so ya mutunta mu sai ya raba mu zuwa gare shi, shine Ar-Rahman. Kaga mun ji daɗi. Ya ce bayan Ubangiji mai rahaman nan su ne, aha, zai ambace su. Bai ce ibadullahi ba, sai ce ibadur Rahman. Saboda a cikin ita surar akwai inda kafirai ke kyamar a kira Allah Ar-Rahman.
Wa idza qila lahum udkhulu qalu wa man rahman. In aka ce ku yi ma ar-rahman, su ce wai ar-rahman, suna inkarin suna ar-rahman. To sai Allah ya ce a'a, to bayan ubangiji mai rahama su ne number one, allazina yamshuna 'ala al-ardi to ya kamata ku rubuta, su suke tafiya a ban ƙasa cikin tawadu. To ashe in ba ka da wannan ba ka cikin ibadar rahman. Ku riƙe sifofin, mun samu ɗaya. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna Allah suna tafiya a ban ƙasa haunan cikin natsuwa, ba fankama, ba wani faɗin rai, ba nuna isa saboda gidan da suka fito, don motar da suke, don tufan da suka sada, za a gansu tafiya cikin tawazu. Wala tamshi fil ardi marhan innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. A cikin wata sura, sura mai lamba 30 da suratul Luqman. Kar kai tafiya a ban ƙasa marahan, kana jin ka isa. Duk wani wanda yake jin ya isa, yana da 'yan yallaɓai, yana tafiya yana jiji da kanshi, to baya cikin ibadar ba. Kuma takamar da yake da fankama da ya ga mutane suna kallon shi, inda zai samu kanshi a tsakiyar dokar jeji ya ji kukan zaki, kayan sun zama kaya kuma gare shi, kayan ya zama kaya wallahi, sai wurgi da su ya yi ta kanshi.
Na'am.
Yalla bai ina takama ce wa ga takama za ta takami ne yanzu. Shi kana takama da fankama da boka sari da toro koko da koboro ne da mutane na ganin ka. To ka sifatu da sifar ibadur rahman. Alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Sifa ta nawa kenan? Ta nawa kenan? To kuma dan an ce kai kana son ka zama cikin ibadar rahman, ba ana nufin kuma sai ka kwaikwayi tafi yanda Allah ya kai ta, yanda Allah ya ka. Kuma ba wai ka yi tafiya kamar wani rago maroto, kana tafiya sabo sabo sallo, ka ce ya kace ka samu ibadar rahman ne, wa ga maka? Yi tafiyar ka yanda Allah ya yi ka, amma kar ka sa fankama da girman kai dan sai kai ka inda ba shi ake buƙata ba. Sifa ta nawa kenan? Sifa ta bi wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sifa ta idan wawaye suka caɓa musu bakar magana sai su ce salama. Allahu akbar. A zauna lafiya, ba za mu ba ku amsa da mummunar maganar da kuka gaya mana ba. Sifa ta Ibad Rahman ta biyu kenan.
Ta biyu.
Kaga sai Allah ya ce masu gaya musu bakar magana jahilai ne.
Na'am.
To in jahili jahili sai ka zama kamar shi? Ba haka. Idan jahili mai hasada mai gaya maka baka, to inda za ka nuna ka fi shi, kar ka kula shi. Ba kasawa ba ne durƙusa ma wada. Ku ƙarisa Hausar. Ba gajiya ba ce. Eh wallah, ai kun san wada ba gajiya ba ce. Ko muna da misalai da yawa na magabata da haka ɗin ta faru suka ƙi kulawa da Imam Ahmad ibn Hanbal cikin littafin Ibn al-Jawzi, tarihin Imam Ahmad ibn Hanbal. Ibn kun san ba Hanbali, yace Imam Ahmad ibn Hanbal wataran yana tafiya a birnin Baghdad. Kun san Baghdad? Ana kiranta Baghdad, ana kiranta Magdan. An gane?
Na'am.
Babban birnin ina kenan a yau? Iraq. Mahaifar Imam Ahmad. Yana tafiya sai gamu da wasu mutane jahilai suka dinga ɗora ma Imam Ahmad zaki, babban mutum. Ya Allah. Sai almajiran al-Imam Ahmad ibn Hanbal ne Shaybani suka ce ya imamana rudda ala haula, ka ba su amsa. Sai ce ina, ta yaya zan ba su amsa? Sufa ga yanda suke, ni kuma ga yanda nake. Ku kalli hannuna biyu, wannan ya fi ɗagawa da dama. Sai ce in na amsa zan sauko in yi daidai da su. Ya ce ba zan ba su wannan damar ba.
Sai ce in na ba su amsa ya za ku yi da faɗin Allah wa ibadur rahman? Sai ja musu wannan aya. Kaji fiqhu. Ai sau suke in tanka sai kuwa ai mun zage shi, ai ya ba mu amsa mun ƙara. To wannan muhimmi ne a rayuwar musulmi, musamman wannan zamani da ke cike da wato miyagu da mahasara da masu kyashi. Ba kai ma ba an ce kai ballantana kai. Wani shi kawai ba sai ganka dan ne ka zama abin da ka zama, shine abin da ya dame shi a duniya. Sai sharri, sai maki, sai kulle kulle. Allahu akbar. A cikin tarihin Annabi Isa dan Maryam, shi ma gamu da irin wannan. Masu zagi na zagi, shi da ya waiga sai ce Allah barakallahu fi amwalikum wa mawashikum wa zadakum Allah siha wal afiya. Suka ce kayf tubariku fihim wa yasubbunak ya ruh Allah, ya ruh Allah, kana sanya musu albarka suna zagin kai. Ce to ai kowa da abin da ke hannun shi yake ga su, tsiya ce ta cika hannunsu suka bani, ni kuma alkhairi ne na basu. Tilka shi idfa billati ahsan fa idha alladhi baynaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun.
Amin.
Amma ina muke iya wannan yau? Amma da wannan kake samun sifar ibadur rahman. Sifa ta biyu, wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabtum qalu
Salama.
Imam Shafi'i al-Muttalibi al-Qurashi al-Makki shi ma wani ya masa kazafi, shi kayi kaza, ya ce a ya ce to in nayi yanda ka zarge ni to Allah ya gafarta maka, in kuma ƙarya kake min Allah ya gafarta maka.
Allahu akbar.
Imagine. Kuma gane hikima bane? Ya ce in abin da ka ce na yi kuma bai yin ba, in na yi to Allah ya gafarta, in ku ƙarya kai min kai kuma Allah ya gafarta maka. Firka shi wal afiya anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. To da wannan ne fa Qur'ani ke gaya mana zaka zama cikin ibadur rahman. Mun samu sifa nawa?
Biyu. Biyu.
To cikin mutane suwa ya kamata ma ka yafe musu bakar magana? Da kafiri da musulmi, wa ya kamata ka yafe mu? Saboda me?
Ɗabi'ar musulmi.
Madalla, ashe ka gano bakin zaren. Dama shi kafiri ne, wai kafir kafir namijin kafiri kafir kafiri kafirci, kaji ba haushi. To kaga shi irin wannan ka nuna mai kafi shi thaqafa. Mr. John ka zage ni, to ne musulunci yana ne haka, ina ma gaisuwa. Muna da wannan da yawa a tarihi. To ba wasu ko da ma musulmi dan uwanka, matarka Allah ya kiyaye ta ce in ka cika ɗa namiji ka sake ni. Ka san mata ka wannan tsayar wasun su. To da ba ɗa namiji ba ya kawo ki gidan ki ci ki sha ga haihuwa ki ci wanka ci, saboda sharri kawai na shaitan. To sai ka haɗa fishin ka ce ai dan na cika namiji ne yasa ba zan sake ki ba, sai dai ke in kin cika mace ki saki kanki.
Na'am.
Ba shi kenan ba. Karka da kai sakin, karka zamanto fishi ya ɗora ka a ainihin dokin son zuciya. Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Amin.
Wa idha khatabahum al-jahiluna qalu Walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama.
salama.
Sifa ta nawa? Sifa ta nawa? Yawa. Duk inda na faɗin ku zan tsaya in tambaye ku. Sifa ta farko me aka ce? Ta biyu me aka ce? Ta uku. Ku shirya. Kuma duk wanda na tambaya Qur'ani zai bani. In kawo ayar. Ina fata kun shirya ko? In ta kakare ta ku kawo hausar.
Na'am.
Ma ina so ku zamanto kamar interactive session.
Na'am.
Kowa ya faɗa abin da Allah ya faɗa. Saboda haka ƴan uwa, sifa ta uku kenan. Ya ce me?
Yabituna.
Su ne yabituna, sukan kasance. Ko ka ce sukan kashe dare.
Ga Ubangiji sujjadan, suna sujuda, wa qiyaman, suna tsayuwar dare. Allahu akbar. Sujuda ba abin da Allah ke so irin sujuda. Ka nemi tsarin Allah daga talauci in ba talautuwa zuwa ga Allah ba. Ka nemi tsarin Allah daga ƙasƙanci sai ƙasƙantuwar mu zuwa ga Allah.
Na'am.
Sannan ka nemi tsarin Allah daga kwaɗayin abun hannun wani sai kwaɗayin da nake da shi zuwa ga Ubangiji. To amma ina zuwa. In ka ce a nemi tsari daga tsoro, shin jin tsoro laifi ne? Ga Annabi Musa ko ya ji tsoro? Qulna la takhaf innaka antal a'la. Kenan ji tsoron kenan. Ba shi ake tsoro iri biyu ne. Akwai alkhawful jibilli, akwai alkhawful ta'abbudi. Spontaneous natural fear da kuma ainihin fear characterized by spiritualism. Tsoro irin na rayuwa ba shi ake magana ba. Duk jaruntakar mutum in ya ga maciji ya fasa kai, to sai inda kafa ta kai shi. To ba na ake nufi ba.
Na'am.
Ka ji tsoro ɗabi'a ce. Tsoron da aka ce ka guda a nan, ka ji tsoron wani mutum har ka saba wa Allah don shi wannan mutum. A halalayin bari. To ba shi nake so na kai ba. Tunda Allah ce sujada wa qiyama, ita sujuda da ruku'u menene bambanci tsakaninsu? Wace ce sai an taɓa ƙasa?
Sujud.
To cikar ƙasƙantuwa kenan ka ɗora goshi gun Ubangiji. Ka ɗauki ɓangaren da ke da girma ka daɓa a ƙar. Wannan in baka ƙasƙantu gaban Allah ba, ka ƙasƙantu gaban wani ƙaton banza ko wallahi.
Ha.
To wannan ƙasƙanci muna, ina son tambaye ku, a rana muna sujuda sau nawa? Sau goma sha nawa? Ina ya fi haka. Barin bar ku yi lissafi. A rana muna ina nufin sallar farilla kawai, ban nafila. Sau nawa muke ɗora goshi a ƙasa?
17.
Ina ya fi haka.
A ya fi 17 kowace raka da biyu.
To ina zuwa. Asubahi raka'a nawa?
Biyu.
Ɗora goshi nawa?
Hudu.
Azahar raka'a nawa? Ɗora goshi nawa?
Takwas.
La'asar raka'a nawa?
Takwas.
Ɗora goshi nawa?
Takwas.
Magariba da muka raka'a nawa? Ɗora goshi nawa?
Shida. Eh.
Lisha raka'a nawa? Ɗora goshi nawa? Ku yi total.
Takwas.
34. Excellent.
Masha.
Malam, a rana muna ɗora wasu 34.
Ka wanke kofin a wanke shi sha saboda bai da lokacin da amma na zuwa masa zai sha.
Farilla fa kawai. Ban ce nafila ba. To ai babu kaskantuwa to wannan Allah yake so kuwa.
Da zai zuba muku da Allah.
To sai ka yi lissafi 34 sau 360 a shekara, ka ɗora goshi sau nawa?
Allahu akbar.
Ku yi lissafi 34 times 360 quickly, kuma na amsa 12,240.
Allahu akbar.
Ya ba ku haka? Ku yi lissafi mana. 34 sau 360. Ana sa mai kuskure ba, 12,240. Haka ne? To malam, in ka rasa irin wannan ƙasƙantuwar ka lalace.
Na'am.
Ah, to za ka je ka faɗi gaba wani da ba kowa ba ne. Inda mutum zai rasu yana ɗan shekara 70, kuma kullum yana sujuda a rana sau 34, ya mutu yana shekara 70, to in yi lissafi yana da ɗora goshi a ƙasa sau 856,800 kenan. Ko yi lissafi. Haka ne ko? La ilaha illallah. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. صفة نوع عباد الرحمن. To malam, in baka sujuda, ya ce ya Rasulullah, ina so na abuce ka aljanna. Yace to abin da nake so yawaita sujuda. Allah kuwa. Fa'inni ala dhalika bi kathrati sujud. Yarinyar nan da kake nema da aure, ai an ce an baka, suka ce Allahu akbar saboda farin ciki. Zuwa shukur ke. Kana tilawa sujuda kai. Aikin nan da kake nema an baka, a taƙaice duk abin da ya faranta maka rai suka fi.
Ko wata bishara ta jira a zuciyarka daga Ubangiji. Wani lokaci kakan ji kamar an maka ilhama, ka ji wani daɗi, be activated, babu tsayawa.
Na'am.
Continually ko continuously, ina yan turanci? Continuously, not continually. Ka gani, daga cikin darussan Ramadan, ɗin darussan Ramadaniya, tilawa Qur'ani.
Na'am.
Ba watan da ke Qur'ani ke shan karatu irin Ramadan.
Allahu akbar.
Haka ne?
Haka ne.
Daga cikin ad-durusun Ramadaniyya sanawiyya, yawan saukan Qur'ani. Na tabbata cikin ku akwai wanda a Ramadan sun yi sauka wajen huɗu, duk sati suna ɗaya. In kana magana, wani kusan duk bayan kwana 3 yake, ba za a rasa ba. Amma ba ka yi, kasan kanka ai.
Na'am.
Mun koya daga cikin darussan Ramadan, mun koyi kawai ciyar da abinci. Na tabbata wannan wata ku waɗanda suka kira walimar shan ruwa suna da yawa.
Sosai.
Na imani, Imam.
Sosai.
An yi haka.
300 kullum.
Ko kai za ka buƙaci, in kana da hali, ka kira iftar. Na shigo da wannan ne saboda sifa ta uku ta ambacewan sujuda. To ina son ku gane, zan fara da nan tambaya. Sifa ta farko, alladhina
yamshuna ala al-ardi hauna.
To ina sifa take? Haunan.
Hauna.
Sifa ta biyu?
Salama.
Ina sifar?
Salama.
Ina sifa ta uku? To Allah ya saka da alkhairi, lallai kam ku abokanan tafiya ne.
Na'am.
To sifa ta gaba, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Na'am.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Allahu akbar.
Haka ne?
Haka.
Sifa ta gaba ta ibadur Rahman, suna yawan roƙon Allah, Allah ya Allah, rabbana asrif anna azaba jahannam, ya Allah ka tunkuɗe mana, ka kore mana azabar jahannam. Saboda me? Saboda inna azabaha kana gharama, azabar ta mai yawan naci ne, shine gharama, kamar tara ne. Gharam na nufin tara, in an rubuta maka tara dole sai ka biya. To suka ce Ubangiji, azabar wuta fa gharama ne, mai yawan naci ne, ba ta barin mutum. A'a, ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
من أنصار.
Can cikin aya 192 cikin sura ta 3 Ali Imran. Kenan ibadur Rahman suna da matuƙar tsoron wuta. Kana jin yan bid'a na cewa ai mu ba bauta ma Allah don kwaɗayin aljanna shi ko don tsoron wutan shi. Suna faɗa, suna halaka mabiyansu. Ai wa wata Allah don kwaɗayin aljanna, wannan ibada ce ta 'yan kasuwa. Kuma sai ka ga mabiya jahilai na cewa amma shi ne kashe sai ya buga nishin nishin banza, wallahi da jahilci. Ka zo da maganar da kake son ka bi annabawa, an innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Sura mai lamba 21. Allah ya ce annabawa suna roƙon mu raghaban wajen kuɗin aljanna wa rahaban da tsoron wuta. To kai asuwa ai ma bautan Allah saboda kafin manzo Allah daraja kenan ko dan ya bauta ma dan kuɗin aljanna Ubangiji da tsoron wuta. So iyakum wa iyakum, ku nisance su, batattu ne, halakakku ne. Ku kiyaye, don manhajin mu karantar al'umma madarar sunna abita. Dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal matiyatu lil fata atharu la targhabanna an al hadith alihi فالرأي ليل والحديث نهار ولربما جهل الفتى سبل الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Yace addinin manzon Allah haddathana akhbarana ne, man tada tatsuwa da ainihin gizo da koki, maza koma hanya.
Allah ka dacar da mu. Mun faɗi sifofi nawa?
Hudu.
Uku ko huɗu? Me ce sifa ta huɗu? Yawwa, ya Allah ka kore mana azabar jahannama, saboda inna azaba kana Innaha sa'at mustaqarran muqama.
Gharama.
Ai ita jahannama ta yi muni a matsayin mustaqarran, wurin tabbata, wa muqama, da wurin zama dindindin. In jahannama ce makoma, tir da ita. Kaga wannan sharhi ne, ba ƙarin wata sifa ba ce. Sai sifa ta gaba. Saboda dole mumini ne mai tsarin Allah daga azabar wuta, don ba alkhairi cikin wuta.
Na.
Wanda ya bar duniya ya je wuta, magana ta lalace. Allah ka kiyashe.
Amin.
Allah ka kiyashe. Ko ganin ta Allah ka samu yi.
Amin.
Ka ba mu ikon kiyaye dokokinka.
Amin.
Don mu tsira duniya da lahira.
Amin.
Wallahi ya tabbata hadisi, za a zo da mutumin da ya fi kowane mutum ni'imtuwa a duniyan nan, a yi masa tsomi ɗaya a wuta, a ce ya ka taɓa jin ni'ima a rayuwar duniya? Ce wallahi ban taɓa jin ni'ima a rayuwar duniya ba. Ya fi ko kadara shekarar 1000 taka danshi taka raba, kuɗi ba yanke mai. In ce mata ne ga mata nan ba iyaka, in suna ni'ima ɗin misali, amma za a masa tsomi ɗaya a jahannama, ya ce wallahi ban taɓa jin wata ni'ima ba. Wallan ta nawa ina ni'imar duniya ya fitin kana magana wani ya fi kuɗi a duniya, daga su kansu billionaire club ɗin rigima suke da juna. Ta ce wani ya fi wani, Forbes ta ce kaza, Bezos shine gaba, a'a Elon Musk shine gaba, a'a wannan ɗan Faransa nan ja'iri Bernard Arnault shine gaba, a'a kaza. Eh, na ramu da ku misali, a'a da kuɗi misali, ka ga ɗaka talauci aljunka ba ko ka ga haƙiƙanin talauci, talauci haƙiƙani a je lahira ba aikin kirki.
Na'am.
Talauci kenan. Allah ba rashin alatun duniya ba. Eh, mun yadda shi ma talauci, amma ba shi ba ne. Ai cewa nai haƙiƙa ne ga wanda ya gane Hausa. Manzo Allah bai nemi tsari daga talauci ba.
Na'am.
Ya ce Allahumma inni a'udhu bika minal Wani fakara annabi kenan, kana tsammanin ya nemi tsari daga rashin kuɗi ne din naka na duniya?
Faqr.
Ba shi yake magana ba. Talauci iri uku ne.
Na'am.
Akwai faqarul mata ad-dunyawi, akwai faqarul hasanat, akwai kuma faqaru wato a wanda an suke cewa kun san wane ne?
Al-muflis.
Faqarul iflas al-ukhrawi. Talauci iri uku. Talaucin rashin canji aljihu, annabi ya fa ƙarfin ya nemi tsari daga wannan.
Na'am.
Suka ce talaucin da yake neman tsari mutum ya tinkali lahira ba shi da komai na ibada, ta kaga sai wuta ko burki babu wallahi, ba sallah, ba imani, ba ibada. Shi ne hakikanin talauci. Talauci na uku, mutum ya je lahira da komai aiki sai ya cuci wani, ya zagi wani, ya ƙwace kayan wani, shi kenan ya musu wahala. Sai a tattara dukkanin ayyukansu na alkhairi a ba su, sannan abokanan rigima ba su kare ba, sai a kwashe zunubinsu kuma a jibga mai. To shi ne yake cewa kun san manil muflis min ummati, wane ne muflisi? To wane yake neman tsari gaba da shi? Allah ya sa ana gane.
Amin.
Mun samu sifofi nawa? Huɗu ko biyar? Madalla. Kai ka ce biyar?
Huɗu, za je da biyar.
Mu karanta mana. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Wasu guda biyu kenan?
Hudu kenan.
Sauran kuma sharhi ne ai.
Na'am.
Sai sifa ta gaba, duk inda ka ji wallazina to sifa ce.
Na'am.
Wace ce ta gaba din?
والذين إذا أنفقوا.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. كل صافي 4 plus sifa nawa ne a nan? Biyu. Sifa biyu ne.
Allah ya ce ibadur Rahman suna idza anfaqu, in suka tashi budgetary spending, In suka tashi kashe kuɗi, lam yusrifu, ba sa israfi.
Anfaqu.
Kaga sifa ce.
Na'am.
Ba sa ɓannatar da dukiya.
Na'am.
Ya je hotel, in ba ku misali, ya ce a zuba mai abinci plate ɗaya. Yanzu kusan plate ya kai 1000 a Abuja nan taku. Ya Abujan kuma na mun zuba ba sai dai mu leka mu zo mu gudu abin mu ba. Kaji an ce abinci 14,000, na ce 14,000 plate ɗaya, ce duniya ta zo ƙarshe. To abin da nake cewa, wal kuma sai ka kalli kila al'amura ne suka canza a yau.
Na'am.
Tunda za ka samu wani galan galan na mai 5,000.
Kai.
Wala malam, ban taɓa tunanin ka a rayuwa ba.
Subhanallah.
But ina so sai dai kuma akwai muguwar zuciya tamu.
Na'am.
A February dala ta kusan kai naira dubu da kusan 900. Haka ne?
Haka ne.
Tana kwankwasa ma 2,000 ƙofa. Sai aka ce ana sayar da gwangwani na tin milk dubu nawa? A 700. Da dalar ta raga-raga 'yan kwanakin nan kuma ta sake komawa kuma, amma farashin bai sauko ba. Ko kun sani?
Gaskiya ne.
Ƙarshe-ƙarshen March na ko tsakanin tsakiyar April ne, sai ga dala ta yi raga-raga, kamar da wani ɗan canji yake gaya min a can Kano, yake cewa ai yanzu 900 da kaza kaza, amma farashin bai sauka ba. Mai dalili? Muguwar zuciya ta mutanenmu. Kuma kuɗin bai samu ba, in ya samu babu kwanciyar hankali. Mu ma muna da namu laifin, sai mun tara duniya. Wani mai hikima yake cewa, "Own the money, don't allow money to own you." Own money, not to be owned by the money. Mallaki kuɗi, ba kuɗi mallake. In kuɗi mallake ka, ka lalace, saboda ba mai mutunci sai mai shi. Then money owns you, but if you own the money, mutane na da kima, ba ka daraja a wurin sai in kana bin Allah shi ke wurin. To wannan shi ne wanda ya mallaki kuɗi ke. Amma kuɗi ya mallake ka, you are done. Na ce da ku sifa nawa ne?
Biyu.
Lam yusrifu wa lam
yaqturu.
Wa kana baina zalika Wannan ba sifa ba ne, sharhi ne.
qawama.
Su ne wanda in suka tashi ciyar da abin hannunsu ba sa barna. Bari tambaye ku, motoci nawa za su ishi mutum a gida normally? Motar hawa nawa?
Biyu.
In an samu ɗaya mai lafiya mata ne.
A malam, ka faɗi gaskiya, gaskiya.
Biyu. Biyu sun isa.
A Motoci biyu sun ishi mutum?
In ɗaya ta tsaya ɗaya. Eh.
Nina ganin kamar guda uku ko? Ga ta mai gida, uwar gida, ga ta yara.
Ok, to shi.
Sun shi mutum.
Sun isa.
Amma akwai wanda za ka gan shi a gida motoci sun kai guda 20. Ko bai da haka a ajiye a lokacin da wasu na kwana cikinsu da yunwa. Kuma dai bai isa a ce kowace mota yana ciki suna tafiya ba, ai shi kaɗai ne. Ina waɗanda ba su da kuɗin magani a hospital? Ina 'ya'yan baiwa gifted da suke bukatan scholarship? Ka Ibadur Rahman idza anfaqu lam yusrifu, sifa ta shida kenan ko ta nawa?
Biyar da shida.
Biyar. Walam yaqturu nawa kenan? Aha. Salsala kaje na zuba kamar ruwa daga sama. Araftum? Saboda haka ka gani ba sa barna. Barna Allah ya hana barna. Abinda kake da bukatan shi da zai ishe ka shi kenan. Sannan a lokaci guda walam yaqturu ba sa rowa, shine kankabu, ba sa ɓannatar da dukiya, ba sa kuma ainihin wato danƙe hannu. Gidan shi abinda zai kashe na breakfast misali, in ya kashe 5,000 musamman a wannan lokaci ya yi, sai ce a kashe 100,000. Kaga barna ne kai, kama ɗiba da ya kashe 50,000 ya yi yawa, inda ya san bukatan gidan shi. To ibadur Rahman ba sa israfi. Masu israfi yan uwan shaitan ne. Wa kana shaytanu rabbihi kafura. Sannan ba sa kuma kankabu. ‘Ya'yanka na buƙatar abinda za ka kashe da safe 10,000, sai ka ba su 2,000 ka ce ku yi haƙuri da shi, kuma kana da hali, to baka cikin ibadur Rahman kenan. Ina so ku kalli sifofin daki-daki. An samu nawa? So Allah ka ba mu abin da za mu kashe wa iyali, mu kashe ma kanmu, ba ma israfi, ba ma takatiri. Muna striking the balance, ba can ba nan. Khairul umuri awsatuha. Kuna biye da ni? An samu sifofi nawa? Shida ko? To na ce duk uku zan tambaye ku. Ina sifa ta huɗu? Inna azabaha innaha sa'at. Sai sifa ta biyar. To shikenan, dama wancan ɗaya ga ƙarin biyu aya ɗaya, mun samu shida. Kuna biye da ni? In muka ƙare ku za ku ce eh mun samu sifofi na ibadur Rahman, ya zama working document naka a rayuwar nan. Allah dama shi Qur'ani shine tsarin mulki mai. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Kun samu sifa nawa? Uku plus 6. Kuna biye? Ibadur Rahman a cikin wannan aya sai ya faɗi wai ai kusan shine mafi muhimmanci ma abun tsoron. Abu uku Allah ya ambata. Ibadur Rahman ba sa shirka, shine la yad'una ma Allah ilahan akhara, ba sa shirka. Saboda ita shirka in aka mutu ana yin ta, to aljanna an haramta ma mai yi. Wa zai bani cikin ku ayan da Allah ya ce wanda ya mutu yana shirka ba dan aljanna bane?
Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi
wa ma huwa ar-ramal zalimina min ansar. Al-Ma'ida aya 72. Wa zai bani wata?
Ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Wa faqat
dhalla dhalalan ba'ida.
Aya 116 kenan, koma ta farkon. Ithman azima aya 48, duk cikin suratul Nisa. Ya nuna maka bala'i da sharri irin na shirka. Saboda haka wanda ya mutu yana shirka, he forget about aljanna. Allah ka kiyashe mu. To yau gashi nan kuma shirkoki iri-iri. To Allah ta'ala ya ce waɗanda ba sa kiran wani tare da Allah. Shi za na fara muku da hadithin. Zan tambaye ku hadithin wa? Da shi na fara. Abdullahi dan hadisi mai lamba nawa? Suwa suka hadisin? As I talk, I inquire. Yeah.
Don in tabbatar da abin da kullum nake faɗa, bokitin ƙarfe nake zuba ma ruwa ba kwando ba, ko kuma ba kwanduna ba ne, na tabbata. Ko kwanduna ne? La ina, masha Allah. To da shi na fara, na ce wani hadisi wanda ke ɗauke da ma'ana wannan ayar. Kun ɗauka ba zan tambaye ku ba? To na dawo. Hadithin ɗan Mas'ud, Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin kitabut tafsir, hadis 4477, Bukhari kenan. Haka kuma Muslim, hadis 86, kitabul iman. Dukkanin surwayar Abdullahi ɗan Mas'ud. Ya ce, ya Rasulallah, duk cikin zunubai wanne ne ya fi muni? Ya ce, e, mutum ya sanya ma Allah kishiya kuma shi ya yi shi. Sai ce, kawai lallai kan babban abu ne, naji. Daga nan sai wanne ya Rasulullah? Sai ce, a'udhu billah. Waɗanda suke zuwa wai family planning, the more you produce, the scarcer the food you consume becomes. Wa ya gaya mu? Kun ɗauko theory na kafiri Robert Malthus, wanda Kirista malamin coci ne. Suna kiranshi da Malthusian theory. Wai ana haifan mutane geometrically, kuma abinci arithmetically. Kai ka ji kirinki da karambani wanda ko fifikin sauro baka halitta ba, amma ɗan adam na ma Allah shi shige. To shine Allah ta'ala ke cewa me? Wato, wala taqtulu auladakum min imlaqi, mafara da wannan tukun. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. A cikin wace sura ne wannan? An'am, aya ta nawa? 151. Okay, ɗayan kuma wacce ka karanto? Khashyata imlaqin. Na narzuquhum. Can narzuqukum. Nan kuma narzuquhum. Qur'an. Inna qatlahum kana khita'an kabira. Wace sura kenan? Aya ta nawa? Inda gizo ke sakar kenan. Aya 31. Come on, get it well. Waɗannan sun nuna maka wato ainihin kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Suka ce min imlaqin ay li faqrin nahnu fihi, saboda talauci da muke ciki. Khashiyata an anticipated poverty, ana tsammani zai zo. Aiwa Allah mummunan zato. Shi a yanzu ana yara da yawa, ƙasa za ta tsuke. Yanzu misali mu a tsohuwar Kano, kafin a raba Jigawa daga Kano 1991 ban manta ba, in ka tashi daga Kano za ka tafi misali Guru, ka bi ta Hadeja, ka bi ta Kirika sama, in kun san wannan route ɗin. Dazuzzukan Allah nawa ne Kanawa ba suke ba tukun. Jejin Falgore an ciki. Dazuzzuka daga nan zuwa Gwagwalada, Abujawa an cike. Ta walantana ka tafi Nijar, sai ka ɗauki Najeriya biyu ka sa a Nijar saboda faɗin Nijar kawai. Amma Bature mai jan kunni ya zo ya ruɗe mu da theory na iska saboda ya mana makirci, kuma Allah ya hana mu bin su. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa illa an tattaqu yuhadhdhirukum nafsa. Can cikin suratu Ali Imran aya 28 kenan, koyi da su. So wannan magana suka kawo wanda babu dalili a kai. Ibadur Rahman ba sa shirka, ba sa kashe 'ya'yansu, kuma ba sa zina. Ah, ya salam. Wala yaznun. Sifofi nawa?
Uku.
Plus nawa? Muna da nawa?
9.
Ibadur Rahman ba sa shirka, ba sa kisan kai, ba sa zina. Tana zuwa. Labari ya zo min wani direba yana tuka irin motocin nan masu 911 zuwa ko Lagos ne. To akwai irin matan nan 'yan kasuwa, tana kan motar da aka zo gargada har ta fara bacci fa, sai ta subuto ta faɗi a ƙasa, sai mata ta bi ta kanta, famatat, sai ta mutu. Shin ya kisan kai? As'alukum, ya kisan kai?
Shikenan. Na'am? To, shi kuma wannan likita ne ya zo ya same ni. Kusan yana ma kuka, yana damuwa, ya ce wallahi ya ba da allura ne ga wani mutum. Ashe allurar mai cike take da guba. The patient died. Ya ce malam, abin nan ya dame. Ya yi kisan kai?
In ya sani ya yi, bai sani.
Ok, ɗaya kenan. Na uku, ita wannan mace ce irin matan nan ne masu jiki. Ta haihu, ta rungume ɗanta yana shan nono, bacci sai ɗauke ta, sai ta rufu a kan ɗaɗin. Ga ta jika-jika, yaro duka duka bai wuce wata ɗaya ba. Ta toshe masa
Mashakar.
mashakar iska, sai ya mutu. Ta farka malin, ta sa kururuwa da ihu. Ita ma ta yi kisa? A? Ya za ku ce a? Ba ta yi ba? Na ba ku misalai ne. Ba ka cewa ba a yi kisa ba, amma za ka ce na ganganci ne? Abadan, ai ba hukunci a kansa. Shari'a ta ce idra'ul hududa bi shubuhat. Haddi ma ana taka mai burki inda shubuha, amma ba duk shubuha ba. Kun gane? Hassan da Husaini suka je neman auren Hassana da Husaina. Hassan ya aure Hassana, Husaini ya aure Husaina. Da aka tashi kai amare ɗaki, sai aka kai ma Hassan Husaina. Bai sani ba, bawan Allah. Allah sarki kuwa. Kuma ya tara da ita. Washe gari aka fanci ashe an yi kwariɓi. Shin za musu haddin zina? Abadan. To auren ya ɗore? La, a bata auren, ta yi istibrai, a kai ta gun mijinta, magana ta ƙare. Alfiqhul islami kenan. To wancan na baku misali, ita wancan matar da ta hau bayan mota aka yi galam ko galab ta faɗo ta mutu, ta kashe kanta da kanta. Farko wa ya ce ki yi bacci akan talabodi?
Amma malam shi bai ɗauke ta akan kuma ganganci ba da ya ɗaura ta a sama.
Shi ya ɗora ta?
Ai shi dole shi ya ba ta daman da ta hau ya tafi.
Wa ya gaya maka? A'a, ustazu. Haba malam. Mutum ne ya auri mace tun tana, mu shiga fikihu, tana budurwa, duk halittar jikinta carcar, masha Allah. Suka shekara wajen 30 ta hayayyafa, sai ta nemi sakin aure. Kuma sadakin da ya bata naira 30,000 ne a lokacin, shekaru 30 baya. Da ta nemi hul'i sai ce sai kin biya ni abin da na kashe. Ta kawo 30,000, sai ce ina, ai 30,000 na shekara 30 ba ita ce ta yau ba. Sai an ji an ka nemi value, market value na 30,000. Rigima ta kaure. Ta yi 30 zan baka, ya ce wallahi ba za ki yi 30. In kai ne alƙalin, yaya? Mu shiga duniyar fiƙihu mana ko? Yaya? 30 za a ce ta bashi, koko za a kalli ƙimar 30 ta sai mata kaza da shekaru 30, to sai a nemo value a biya?
Ai ni ne alƙali ma bare ba ta ko bara ta ba shi ko.
Saboda me? Ai shari'a ce ta ce wanda ta nemi saki sai an yi khulu'i, sai an ba da wani abu. Ka ce ba za ba.
A lokacin sadaki ana duba akwai value na gold da ake duba ake biyan.
Ai ita ce magana, ai shi yana ganin sai dai a kalli abin da 30,000 ta iya saya mata shekaru 30, to wannan abun aje a nemo shi, 30 za ta sai shi a yau? To gaskiyar magana ba abin da za ta bashi sama da haka, don ya gama cin amfaninta aito. Kun gane bambancin? Da yarinya ce matashi, yanzu fa? To shekara 30 duk ta haifa maka 'ya'ya da yawa?
Ƙirjinta irin na wannan lokacin ne? Nonon ya zama kamar silifas kuma yanzu nan? Nan ka zo ka ce wai baka saboda rashin kunya? La. Amma idan mutum ya baka rancen 30,000 a 1999, shekara nawa? 25 yau. Ko 1992, 30 da nawa? To kuma Allah ya raya ka tashi biyan shi yanzu, kuma rance baka ka je ka biya gararin gabanka, to in ka tashi biya to nan ne ba za ka bashi 30,000 ba. A ƙwarai kuwa. Domin rigima ta kaure ka ce zan baka 30, ce a'a. Aka je gaban alkali ya ce tun da yana ce 30 zai bani, to dama a shekara 30 ɗin nan zan je in biya kujerar Makka ne da 30,000. Ya je ya biya. Haka zance zai canza. Sai miliyan nawa? To kaji. Ashe fiqhu akwai suna kiransa fiqhul waqi'. Ko ba ka ba? Realistic jurisprudence kenan. Halin da ake ciki. Amma inda za ka bani ajiyan 30,000, ajiya ka bani ko shekara dubu kwankwan bilo ka zo zan baka 30 ne. To na ci ne? Ha ba bashi da ruwa ba ne, ai ruwa daban ai. Ba mu san bashi da ruwa ba ne? Wani ya ce bare baka bashin 10,000, amma in ka tashi biya ka bani 12,000, wannan haramun ne. Ko mutum ya ce ina da sababbin kuɗi na naira mint sababbi roll 10,000 sababbi yan mu ɗauka yan 200, akwai 200 yanzu ko? Sai ce to gashi 10,000, tunda za ka tafi ƙauye kuma za ka burge su da sabon kuɗi, ɗauka amma ka kawo tsofaffi 11,000. Wannan ɗayan haramun ne, saboda tsohuwar naira da sabon naira suna da same purchasing capacity. Bai mun shigo da wannan, ai ina zuwa ku rubuta tambayoyinku, na san zai iya janyo tambayoyi da yawa wannan. Mun ɗan yi digressing ne kaɗan saboda mu faɗaɗa darasin, saboda lokaci kuma ya riga ya tafi. Kuna tambaya ku rubuta. Mun samu sifofi nawa?
Tara.
Wace ce sifa ta tara? Ba sa zina. To mece ce zina? A'udhu billah. Zina suka ce aikata alfasha daga baligi zuwa baliga, shigar da tsiraici cikin tsiraici na waɗanda a iya sha'awarta ba da mallakar hannu ko sadakin aure ba, shine zina. In yayi muni yakan kai ga hatta auren dabba, a'udhu billah. In yayi muni namiji da namiji, to wannan ana kiransa liwatsi, masu yi jefe su ake su mutu. Shine abin da turawan yammaci suke son su yaɗa mana ƙarshen LGBTQ da sunan kai ya waye. Be extra careful. Allah ka tsare mu ka kare mu. Suna baƙin ciki akan mu riƙe addinin mu. Allah ka kare mu. Yau kuma hanyoyin zina ga sunan da yawa da yawa Allah. A internet, in ka je campuses, in ka shiga kasuwa, malam sai fa kariya daga Ubangiji. Kallo kawai ya ishe ka bayani. Kana buɗe net, kai ga abin da kake so ka sai ga an dinga turo maka abin da kai baka sani ba. Kaga wasu tatattun matsiyata mata suna tallata kansu. To abin bakin cikin a ce yana shigowa cikin 'ya'yan musulman na waɗin misali. Na yi lakcoci a Kano mai taken social media, the pros and cons, amfanin da cutarwar. Mu ambaci amfani wajen guda biyar, takwas, tara, amma cutarwa ta wajen guda 30, fiye da 30. Kuma ya zama larura. Saboda haka imani ne ya kamata kawai ya tsaya zuciyarmu. Allah ka taimake mu ka haɓaka imani. Wala yaznun. Kuma abin da ke kawar da zina, sarrafa kallo. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. سورة النور آية لمبا 30. Sannan mata su tsare jikinsu kar su bayyana tsiraici. Sura 33 aya 59, Al-Ahzab. Ya kai annabi gaya wa matanka da kun san aya ta misali saboda lokaci. Ido na zina kallo, hannu na yi kamawa, amma hakikanin zina shigar da tsiraici cikin tsiraici.
Allah ka tsare mu ka kare mu. Sannan sai sifa ta nawa? Mu ambaci nawa? To wannan shari ne. Wa man yaf'al dhalika yalqa thama yudhaf lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi. Arama ɗazu na gyara mako, karka ce fihi sai me? Na san ka manta ne, haka karatun yake. Imamu Hafs yana silatu ha'id damir anan, yakan ce fihi, shine wuri ɗaya a Ƙur'ani gaba ɗaya inda Imamu Hafs. Saɓanin Ibn Kathir al-Makki tsakanin almajiransa biyu Albazzi da Qumbul, su suna yin haka. Gashi Allah ya mana baiwa yau, zaka ji malam masha suna ka da ruwayar Bazzi, ruwayar Qumbul da Ibn Zakwan. Kaji ana wa idh qala Ibrahamu, kace Ibrahamu ce da gaske. Ihdina siratal mustaqim zai ko wato baiwa ce Allah ya bamu, sai dai Allah ka bamu arzikin karanta da kuma aiki da Qur'ani mai kyau. Matasa lallai ku yi ƙoƙari. Ina fata wannan cibiya Imam da ƙoƙarin samar da wurin tahfiz, na tabbata kuna da su. Na tabbata 'ya'yan da suka ja ku sallah a wannan wuri ba sai na faɗa ba, suna da yawa. Wannan abin alfaharinmu na dinga producing memorize of Quran, ba only memorization ba, sannan kuma activation mai Qur'ani ce ayi aiki da shi. Fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu wa kana Allahu ghafurar rahim. To sai kuma sifa ta gaba sai me? Wallazina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-lagwi marru kirama. Aya 72 kenan cikin ne ita wannan sura, suratu Al-Furqan. Sifofi nawa? Sifofi nawa? Muna da nawa baya? Yanzu biyu ne ai. La yashhaduna zur, ibadur rahman ba sa shaida zur, wa idha marru bil-lagwi marru kiram. Ba sifa bace? In suka ga inda ake shirme sai su wuce cikin mutunci. Sun ga ana hayaniya kan ƙwallo, ai La Liga, Man United, Premier League, ai kaza kaza kaza, bala'i yara. Wani ke gaya min yan ƙwallo, yaro yake gaya ma baban shi, baba yau mun lallasa ko. Yana ya gaya ma uban shi, mun lallasa ko, wai club din mahaifin kan lallasa shi, shi kuma sai dariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ƴaƴan musulmi suna dawowa daga wasan ƙwallo suna yarfar da gumi ba sai sallah ba. Ku sa ido da Allah. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Sifa biyu. Ba sa shaidar zur. Me shaidar zur? Abinda ba a yi baka ba da shaida. Akwai masu zuwa kotu su rantse da Allah, nawa za ka biya ni, zan je in tsaya shari'a nan da ni aka yi, a biya su. To ibadur rahman ba su haka. Akan duniya ka bata lahirarka. In suka zo wurin wargi da wasa, marru menene? Marru kirama, cikin mutunci. Kun sami sifofi nawa? 11. Yawwa. Sai sifa ta sai wace? Wa idza marru bil kiram والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. صفة نوع كوكو دي شابيو كل سايمنا شابيو كو. عباد الرحمن إذا أكي مسوا أزي لم يخروا باسا شاكولات بانغرو su kurumce su makance lalala. Kullun wa'azi kan amfana da su. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Sifa nawa kenan? Sifa nawa? To sai wace kuma? Arama sai wace? والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. صفة وجعلنا للمتقين إماما. صفة نوع plus نوع نوع kenan? To kun ji adadin su. Ibadur Rahman Su ne waɗanda sukan ce, ya Allah, daga zuriyarmu da matanmu kai mana baiwan sanyin idanu. Mana Allah maka baiwar mace ta kirki saliha, ka waye gari baka da kuɗin cefane, ta ce mai gida kar ka damu, a dashi na ina da 200,000 na ɗauka na baka. Ba a samun su ne? Ana samu, na Allah ba sa ƙarewa. Ko ta ce ɗauki rabi na baka rabi. Allah Allah kake ka koma gida saboda kirkinta. Ai duk wanda aka ba shi mata da ta zama jafa'i a gida, to ku taya shi addu'a. Ba daɗi malam. Za ka je gida kana tsoro? Ina abinci? Ta ce je ka kicin. Ke ba ka san da ake girki ba? Haka ai bala'i ne. Haka ke ma aka baki miji ba mutumin kirki ba, shi ma bala'i. To haka kuma a ba mutum 'ya'ya nagari ba lalatattu ba, shine suke roƙon Allah cikin 'ya'yanmu da zuriya qurrata sanyin idanu. Kaga sifa ta 13. Sannan waja'alna lil muttaqina imama. Allah ka samu zama jagorori na masu tsoron Allah. Sifofi goma sha nawa? To in kana neman sifofin Ibadur Rahman, sifofi guda 14. 14 attributes for the servant of the most gracious. So mu riƙe su, mu fahimce su. Sai Allah ta'ala ce me? Ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. آية 77. Wannan shine analysis kan Ibadur Rahman daga aya 63 zuwa abin da ya samu. Yan uwa, ina fata Allah ya ƙara muku albarka. Wannan majalisi Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Ya Allah, muna tawassuli da irin wannan zama, Allah ka taimake mu akan ayyuka na alkhairi. Ya Allah, ka taimake mu kan duk wanda yana mana adawa da ƙiyayya, ka ba mu galaba akan su ya rabbal alamin. Ya Allah, wanda ya zalunce mu, Allah Ubangiji ka kwata haƙi daga.